Takaitattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da ranar 19 ga watan Agusta a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓukan cike gurbi a mazaɓu 16 da ke jihohi 12 a ƙasar nan. Shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis yayin taron tuntuɓar juna karo na biyu a jam'iyyun siyasa a birnin tarayyar Abuja. A cewar Mahmud, zaɓen zai shafi mutane 3,553,659 da suka yi rijista a ƙananan hukumomi 32 da gundumomi 356 da kuma rumfuna 6,987. A nan kuma, kamfanin rarraba wutar lantarki na Kano KEDCO ya ce ya kammala aikin sabuwar hanyar wutar lantarki daga Bichi zuwa kasuwar Dawanau, kuma zai ƙaddamar da aikin nan ba da jimawa ba. Wannan na cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na KEDCO Sani Bala Sani ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa aikin ya haɗa da layin wuta na kilomita 30 da ƙananan tashoshin wuta guda biyu da kuma layukan LT, wanda zai ƙara wa kasuwar ƙarfin lantarki zuwa megawatt 10 tare da samar da wuta sama da awa 20 a kullum. KEDCO ta ce aikin zai rage yawan kashe kuɗin aiki ga kamfanonin sarrafa kayan gona a Dawanau da kuma ƙarfafa harkokin kasuwanci a matsayinta na ɗaya manyan kasuwannin hatsi a Afirka. Daga ƙetare kuwa, bayan shafe kusan makonni 2 a wani gidan ɓuya a Iran saboda yaƙin da ƙasarsa ta yi da Isra'ila, shugaban addinin Ayatollah Ali Khamenei ya fito a karon farko ya yi wa al'ummar ƙasar jawabi. Sai dai duk da tsagaita wutar, tabbas za a ba shi shawarar yi taka tsantsan. Duk da an rawaito cewa Shugaba Trump ya gargaɗi Isra'ila kada ta kashe shi, Firaministan Isra'ila Benjamin bai kawar da yiwuwar hakan ba. A yanzu ya taya al'ummar ƙasar murna tare da iƙirarin cewa Iran ta baiwa Amurka kunya a idon duniya, lamarin da ake ganin zai ba shi damar farfaɗo da farin jininsa. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran Gaddafi Isyaku Muhammad, ni da na karanta Fatima Adam Aliyu nake cewa ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a duk shafukan da kuke da su. Mu kasance lafiya.